Rashin bawa malamai kulawa idan an tashi kawo yaran nan shi yake kawo wannan illar da yaro har yake iya fita yake barace barace. Da iyaye sun ɗau alhakin kula da ɗaukan nauyin 'ya'yansu misali, to da yaro ma ba zai fita ya bara ba.
Ɗaukan nauyin 'ya'yan.
Yaro ka ɗauke shi daga misali Azare ko daga wani gari mai nisa ko ma Maiduguri ko Yola ka kawo shi Kano, ko ɗan Kano an kai shi wani gari ko Nijar an kawo shi Kano, amma baka iya tunanin ka ɗauki wani abu ka bashi da zai tafi da shi ba wanda zai ba malamin nan a dinga haɗawa ana dafa abinci collectively kamar yadda ake a boarding house na makarantar boko ana ba su abinci.
Yaro shekara 3 ma an kashi almajiranci. To gaskiya akwai matsala ta abinci da ake turo yara da shi. Misali kamar boarding ta zamani, zan baka misali da haka ta gwamnati, za ga ai yaro ana kai yarinya kamar almajiranci ne.
Ita ma kamar system ɗin da aka bi kamar na almajirci. Tunda tura yaro za a yi kuma za a tura shi maybe a kai shi da kayan abinci da sauransu.
Yes. Aka da su
Abin da ya sa aka kawo su wurin niyya ce mai kyau. An kawo su don su yi karatu, amma sai zamana saboda rashin wannan kulawar da rashin abinci da rashin wadatar da abin da ake buƙata da zai sa yaro ya karatu, sai zama sun zama matsala ga al'umma. A matsayin me yanzu bara suke yi. Daga almuhajir sun zama mabarata.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Arewa 24 Podcast. Shirin Arewa 24 Podcast shiri ne da muke kawo maudu'ai kala daban-daban domin kawo su nan kuma mu baje su a tattauna a kuma samu mafita. A tare da ni yau cikin zauren namu muna tare da Abdullahi Balarabe Muhammad da kuma Sani Mu'azu Bichi. Tare da su za mu yi gabatar da wannan shirin. Maudu'in da za mu tattauna a kai shine bambancin almajirci da bara. Kafin mu shiga cikin shirin zan ɗan ba da ɗan takaitaccen tarihi yadda aka yi aka samu almajirci. Almajirci an fara shi ne a daula ta Borno wanda a ƙarni na 9 zuwa ƙarni na 11 lokacin da mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio ya zo. A wannan lokaci ana yin bara ne, ko in ce mabarata a almajirai suna ƙarƙashin sarakunan gargajiya da kuma iyayensu, wanda hakan ta sa ba sa fita yawon barace-barace. Bayan kuma da turawan mulkin mallaka suka shigo arewacin Najeriya, abubuwa sun canza, abubuwa sun taɓarɓare, wanda har zuwa yanzu kusan abubuwan haka suke. A don haka za mu shiga cikin shirin domin mu san me ke faruwa tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Malam Balarabe,
Alan zanna.
barka da shigowa cikin zauren namu.
Barka da yammaci.
Abin da za mu tattauna a kai shine bambanci tsakanin almajirci da bara. Menene bambanci tsakanin almajirci da bara?
Bambancin ai a bayyane yake, duba da yanayin da kake ganin a cikin yanzu society da muke ciki, abu biyu ne. Ita bara ita ce ma'ana kamar yaran da yanzu zaka gani a tituna suna yawan tambaye-tambaye da roƙe-roƙe. Farko zan ɗan baka ɗan takaitaccen bayani a kai. Idan da lokacin tsangayu aka kawo yaro makaranta, iyaye sukan kawo yaron nan da ɗan hasafi a ba malami. Sannan lokaci-lokaci ba zan manta ba, kamar ni a gidan kakana akwai almajiran, haka malamin makarantar allo ne. To za ka ga an ɗan kawo wata-wata ko sati-sati ana ba malami.
Ana ba wa malami domin kula da ɗan da aka
Idan ka duba ɗan shekarun baya kaɗan ma, shekara 10 ƙasa, za ka ga ba a samu, ba a samu yawaitar barace-barace kamar wannan lokaci ba. To rashin ba wa malamai kulawa idan an tashi kawo yaran nan shi yake kawo wannan illar da yaro har yake iya fita yake barace-barace. Da iyaye sun ɗau alhakin kula da ɗaukan nauyin 'ya'yansu misali, to da yaro ma ba zai fita ya bara ba.
ɗaukan nauyin 'ya'yan.
Idan ka duba tun daga titukan da kake yawo a jihohi kala-kala, za ka ga yaro yana ta bara, yaro shekara 3 ma an kashi almajiranci. To gaskiya akwai matsala ta abinci da ake turo yara da shi. Misali kamar boarding Ta zamani, zan baka misali da haka ta gwamnati, za ga ai yaro ana kai yarinya kamar almajiranci ne.
Ta gwamnati. Ita ma kamar system ɗin da aka bi kamar na almajirci. Tunda tura yaro za a yi, kuma za a tura shi maybe a kai shi da kayan abinci da sauransu.
Yes. Da su cabin.
Duk da dai gwamnati takan bayar da wani abu.
Yes. Ai kaga gwamnati ba ta iya ciyar da misali kowa duka, a ce kowa ta ɗauki responsibility nashi ba, ba zai yiwu ba. Dole sai an haɗa kafaɗa da iyaye da ita gwamnati. To kamar a ita almajiranci da kake magana, bambancin ai abu ɗaya yake. Kowa ya san wannan. Misali zaka ga baran nan rashin abinci ne kata yawaitata yanzu har wanda
To amma tun a can da, tun da kamar yadda na faɗa a farko, lokacin da sarakuna suke da iko da kuma iyayen su kansu, kusan su suke ɗawainiya da su yaran da aka tura su. Bayan zuwan Turawa, to kuma sai abin ya canza. Ya kai da cewar an karɓe wannan ikon daga gurin sarakuna. Sai ta kai ga su iya yaran an tura su ba a iya ɗaukan nauyinsu kamar yadda ake a da. Shi ne ba su dama suke fita suke yin barace-barace.
Eh, to ai kaga kamar yadda ka faɗa da ka ce yanzu zamanin da muke ciki mawadaci ma kusan yanzu mabalaci ne, sabida yanayin yadda muka tsinci rayuwar da ta canja. To za ka ga yanzu mata ne an haifi 'ya'ya wasu ba daga ƙauye suka taso ba. Da yadda muka san almajiri daga wata local government ɗin ko wata jihar yake zuwa wata jihar, amma yanzu ɗan cikin jihar ma shi ma almajiri ne. Wataƙila baban shi ya mutu, sai babarsa take ɗaukar responsibility, kuma ba a bashi karatun zamani ba, ba zai ma yiwu ba sai babu ma hanyar da za a yi karatun zamani. To dole ba kada wani option da ɗan adam zai yi kamar mai ƙaramin ƙarfi sai dai ya bara. Idan ka je masallaci bara, ana idar da sallah kafin ya gama attayyatu ma ya yi bara. To kaga bambancin da babu yunwa, ni a fahimta ta kuma watakila fahimtar wasu ma masu kallo, za ka ga cewa an samu sauƙin ita wannan bara don ba ma jin daɗi.
To, Malam Bichi, na ce Malam Bichi, na ya kake kallon magana da yayi na cewar kamar yunwa kusan ita ce ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske gurin ta'azzara bara a arewacin Najeriya?
To na farko dai zan ƙarfafa maganar da ya faɗa, kuma ina son mu ƙoƙari mu fahimci a bambancin, ko kuma in ce ita a masdarin kalmar bara almajiri, asalinta, wato asalin kalmar da kuma yadda ta rabu. Zamani ya zo ya sa kalmar ta samu ma'anoni daban-daban. Asalin kalmar almuhajir idan mutum ɗaya ne, almuhajirun da yawa. To kuma a larabci, ko in ce a addinance, tunda larabci shine yaren addininmu, akwai ma'anoni guda biyu da ake ba komai. Akwai ma'ana ta luga, akwai ta istilahi. Ma'ana ta luga, in ka ce almuhajir, ka nufin duk mutumin da ya bar inda yake ya tafi wani wuri da ba nashi ba, ko ya je neman kuɗi, ko ya je ya zauna a can a matsayin wani abu da zai kai shi na sana'a, ko kuma ya tafi karatu. To shine ma'ana almuhajir. Wannan ita ce ma'ana ta luga. Ko karatu ko neman kuɗi ko kuma wani abu ne ya kai shi daban, inda yake nan ba wurinsa ba ne. Amma ma'ana ta istilahi a nan akan abin da muke magana a wannan maudu'in, idan aka ce almuhajir, wanda ita ce kalmar da a Hausa aka yi abin da Bature kira corruption, aka yi corrupting ɗin kalmar, aka musanya ta, ta koma ta zama almajiri.
Na'am, ake kiranta almajiri. Corruption. Tun kalmar, na'am.
Kamar yadda akwai misali sunaye da yawa waɗanda suke asalinsu na Larabawa ne ko Larabci ne suka koma Hausa. To tun da aka yi corrupting kalmar almuhajir ta koma almajiri, asalan da ma'anar cewa shi almuhajir, ko in ce almajiri, yana hijira ne daga garinsu ya je wani gari ya zauna a wata tsangaya ko a wani gida ko wata zawiya ta wani shahararren malami wanda zai tara ɗalibai daban-daban, almuhajirun da yawa, amma ba mata a cikinsu, dukansu maza ne. Idan suka zauna akwai abinci da ake dafawa a gidan, ana ciyar da su waɗannan almuhajirun ko almajirai.
Wanda shi malamin ne ke
Shi malamin akwai abin da yake yi na gudunmawa, saboda akwai gonaki a wancan lokacin ana noma, almajiran sukan yi noma, sannan iyayen suna kawo abincin da almajiran za su ci. Malamin ma kuma yana noma, kuma noman nan tunda akwai man power, akwai yaran za su yi noma, su almajiran kenan ko almuhajirin din kenan. To kaga ana cin abinci ba sai sun fita waje ba. Sai ga within a short, short time, a ɗan ƙanƙanin lokaci sun iya karatu, sun gama karatun Alƙur'ani, sun sauke har su fara hadda.
Wasu kuma su shiga cikin wasu littattafan ma na karatu. Ba su zama matsala ba ga society. Tunda ko a lokacin akwai abinci a wadace, kamar yadda ya maganar yunwa. Akwai abinci lokacin duniya ba irin wannan lokacin ba ne. Duk da yake mu kanmu ba mu zo mun rayu a wannan lokacin ba, amma mun samu labari abubuwan da suka faru, kuma idan ka kalli abubuwan da suke faruwa a yanzu za ka tabbatar waƙi ya tabbatar da haka. So a lokacin komai da sauƙi, almajiran nan ko in ce yaran nan ba sa fita su yi bara. To amma da al'amura suka sauya, mutane suka yi yawa, sai zamana cewa abinci ya yi ƙaranci da kuma wasu dalilai da dama waɗanda ba su ne abin tattauna ba a nan. To sai zamana cewa dole sai yaran nan sun fita sun nemo abin da za su ci, saboda sun fi ƙarfin abin da malamin ke da shi. Su kuma iyaye sai aka samu wasu daga cikinsu suka yi raunin wato kasa ba 'ya'yansu wannan tallafin. Yaro ka ɗauke shi daga misali Azare ko daga wani gari mai nisa ko ma Maiduguri ko Yola, ka kawo shi Kano, ko ɗan Kano an kai shi wani gari ko Nijar an kawo shi Kano, amma baka iya tunanin ka ɗauki wani abu ka bashi da zai tafi da shi ba, wanda zai ba malamin nan a dinga haɗawa ana dafa abinci collectively kamar yadda ake a boarding house na makarantar boko ana ba su abinci. Sai zama wurin kwanan ma ba su da shi. Sai ka tarar da yara suna kwana akan varanda, wasu suna kwana a cikin lunguna a unguwa. Ba a yi making provision na wajen kwanciya ba, babu abinci, sannan kuma hatta wurin ba haya da wurin wanka babu. To wannan yanayin sai ya haifar da wani yanayi na wato poverty, da an gansu sai a musu kallon kamar talauci. Sai
Duk wanda ma aka jefa da sunan almajiri kamar zagi ne.
Sai yake jawo kaskanci gare mu mu musulmi.
Gaskiya ne.
Sai ya zamanto cewa duk da kaga yaran sun bi cikin society, abin da suke neman abin da za su ci. Abin da ya sa aka kawo su wurin niyya ce mai kyau. An kawo su don su yi karatu, amma sai zama da saboda rashin wannan kulawar da rashin abinci da rashin wadatar da abin da ake buƙata da zai sa yaro ya karatu, sai zama sun zama matsala ga al'umma. A matsayin me yanzu bara suke yi. Daga almuhajir sun zama mabarata. To wannan shine bambancin. Shi almuhajir baya buƙatar shi almajiri ya fito ya bara, kamar yadda na faɗa daga farko. Amma yanzu da suka zama mabarata, dalilai ne suka haifar da haka: talauci da rashin wadata su da kuma tsari wanda muka samu kanmu a ciki a yanzu. To sai su fita su yi bara. In suka fita suka yi baran nan, sun samu ba su samu ba, sai su dawo suna jin yunwa, wasu su fara rashin lafiya, kuma suna kwana a kwararo a cikin lunguna, suna ba haya a duk inda suka samu.
Daga nan wasu sai maybe kuma su bi wani layi na ɓata tarbiyya, maybe ko shaye-shaye ko ɗauke-ɗauke dai haka makamancin wannan.
Shaye-shaye. Dama dai wani za ga wasu sun samu sun ɗan yi karatun amma cikin wahala. Wasu kuma za ga sun yi karatun amma bai wadata ba. Daga nan kuma saboda wannan wato damuwar da frustration da jin cewa ba su samu kula ba, sai wasu daga cikinsu sai su fanɗare. To a nan Kano akwai irin waɗannan makarantun na almuhajirun. Misali kamar a nan Rijiyar Zaki in ka je akwai makarantar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wadda ni na ziyarci makarantar ko bara, kuma ina da kyakkyawar alaƙa da su, domin wasu lokuta idan suna da wannan yaye ɗalibansu da suke duk shekara na hadda sukan gayyace mu, ni ma ana gayyata ta. So idan ka je za ka tarar da cewa tsari ne irin wancan.
Na da can.
Yaransu ba sa bara, kuma yara ne wasu za ga har daga Kogi, daga Kwara, nesa da nan ana kawo su a killace a wannan gidan. A nan suke cin abinci, iyayensu na ba da kuɗi ana dafa musu abinci.
Komai za a samar masu.
Ba sa fita su yi bara. An ga gansu sai dai gansu a ƙofar makaranta, ko kuma idan ƙarshen sati ana suna da buƙatar su ziyarci wasu 'yan uwansu a cikin Kano, ana ba su dama su je. Nan ne lokacin kawai da aka iya ganin su.
Da kai maganar gyara, kafin a yi maganar gyara dole a binciko matsalolin a ga me yake haifarwa. Misali a ce gwamnati maybe ta ɗau wani ɓangare na rashin kula da wannan ɓangaren, haka iyayen da suke turo wannan ɗaliban, haka ɓangaren malaman su kansu da suke ɗaukan koyar da waɗannan ɗaliban. Kamar yadda Balarabe ya ba magana cewar kamar makarantun sakandare na gwamnati akan tura yara, tunda kusan ka duba system ɗin kusan iri ɗaya ne, tunda ɗalibi haka za a tura shi shi ma, amma iyayen suna raka shi da abinci bayan ga wanda gwamnati take ba da tallafinta. Wani irin tsari ya kamata kake ganin ko in ce shawara ya kamata a ba gwamnati dangane da wannan?
Gaskiya abubuwa approaches guda biyu ne. Na farko za mu iya cewa akwai short term plan da kuma long term plan. Abin da yake za a iya yi yanzu na gaggawa na kusa na kusa, akwai abin da yake kuma ba zai yiwu ba yanzu sai nan gaba, sai an daɗe ana planning ɗin shi. Abu na farko, mun fahimta dukkanmu da ni da kai da shi, hatta masu sauraro sun sani cewa talauci shine ya kawo wannan tsarin ya sauya daga almajiranci zuwa bara. To tunda mun fahimci haka, Mun kuma gano cewa akwai waɗanda ma bai kamata a ce ana ganin su suna bara ba, sun zama mabarata. Misali, idan ka ga yaro ƙarami wanda ya zo daga Katsina ko daga wani gari yana bara akan titi saboda a makarantar da yake karatun allo bai samu abinci ba, to ai akwai kuma manya za ka ga su ma sun zama mabarata. So kusan kowa ya zama mabarata. Su wuce means kenan, wato ya ma wuce daga kan almuhajirun har da waɗanda suke cikin gari.
Muhajirin ya kuma har Gaskiya ne.
So kaga akwai maganar talauci. To ta gwamnati haƙƙinta ne ta kawo wani sassauci yadda mutane za su samu sauƙi. Sauƙi ta hanyoyi da dama, wanda yake wannan tsari ne na economist wanda za su iya ba gwamnati shawara, amma mu ma muna iya cewa wani abu. Ya kamata a sauƙaƙa wa al'umma yadda abubuwa za su yi sauƙi, yadda al'umma za su ji daɗi. Wannan kenan. Na biyu kuma, wato akwai buƙatar collective participation, dukanmu mu haɗu. Ɓangaren gwamnati, sarakuna na gargajiya, shugabannin al'umma da malamai da ita gwamnatin kanta. A zo a yi wani kwamiti mai ƙarfin gaske a jihohin da suke da yawan waɗannan almajiran. Misali, bari mu ɗauki Kano. Akwai attajirai a Kano waɗanda suke suna a ƙasashen duniya da waɗanda suke kuma a nan a Kano ɗin a zaune, da ƙanana da manya, kuma ga gwamnati, kuma ga sarakuna, kuma ga malaman nan an san su. To a nemo wakilan malaman nan waɗanda suke da manyan tsangayoyi, a zauna tare da su da gwamnati da masu arziki, a gaya musu illolin da wannan bara ɗin take haifarwa ga mutuncinmu a matsayinmu na al'umma musulma. Saboda al'umma musulma akwai buƙatar zamanto cewa muna da mutuncin da za a yi sha'awar mu, a kwafe mu, a kwaikwayi abin da muke yi. To idan wannan abin ya zo cutar da al'ummar mu kamar yadda yake cutarwa yanzu, har ake rena mu duk inda aka ga mutanen mu a kira su da suna derogatory, suna mara daraja, mara daɗi. To ya kamata sai a nuna musu cewa wannan abin na da illa gare mu da kuma shaksiyar addinin mu da mutuncin addinin mu. To me ya kamata a sai a ce to al'umma ku kawo gudunmawa, gwamnati ta kawo gudunmawa, masu kuɗi ku kawo, attajirai ku kawo, malamai ku kuma ku zo tsakani da Allah mu yadda cewa za mu kawo wani tsari wanda shi tsarin nan zai zama kamar irin tsarin boko ne. Za mu yi makarantu masu kama da tsangaya, ya zama kamar sandwich ne. Ana haɗa boko ne tare da karatun addini. Karatun addini zama 80%. Amma makarantun nan tunda gwamnati ba ta iya ba, to masu kuɗi attajirai kuma ka gudunmuwar ku. Sarakuna su encouraging malamai a zauna a yi wa'annan makarantun koda guda biyar aka yi a cikin garin Kano. To duk inda ɗaliban nan suke da suke wannan, sai a haɗa malaman nan su agree, su yadda su yi collapsing ɗin tsangayoyinsu. A tattace yaran nan da suke dole 'yan Kano da suke within Kano da wanda suke kusa da Kano, in an ga za a iya ba su admission, a ba su admission. Malamansu su ne malamansu.